Sallar asubahi dama ita ba a mata ƙasaru. Sallar azahar ana mata ƙasaru, raka'a huɗu za ta koma raka'a biyu. Sallar la'asar za ka yi raka'a biyu madadin raka'a huɗu. Sallar magariba ita dama ba a mata ƙasaru, sai isha'i madadin huɗu, kai kuma an rangwanta maka kai raka'a biyu. Sai dai idan ya kasance ka bi mazaunin gida sallah, ko da ya kasance kana yin ƙasaru, to ba za ka yi ƙasarun nan ba, dole ka cika sallar. Ko da ko ka samu liman ya yi raka'a biyu, sallar azahar ko la'asar ko isha'i, ka samu raka'a biyu ya sallame, da haka ba za ka sallame ba sai ka kawo raka'a biyu ka cika. Dalili, ka bi mazaunin gida sallah, ka bi mazaunin gida sallah. Haka nan wasu za ku samu shi ma suna kuskure, sai ga idan sun bi mazaunin gida sallah an yi raka'a biyu sai su zauna, sai a yi ta sallah su kuma suna zaune, wai suna jiran liman ya ci ko raka'a biyu, su dai mazaunin gida ne. A wannan kuskure ne. Innama ju'ila al-imam li yu'tamma bihi kama ja'a fil hadith. Shi liman koyi ake da shi a cikin komai, kuma ba za ka sallame ba sai ya sallame, ba za ka sallame ba sai ya sallame. In ya sallame to ya sallame, kai ma sai ka sallame. Da haka idan ka bi mazaunin gida sallah yi raka'a biyu, sallar da ake yin ƙasaru a zahar da la'asar da isha'i, to lallai wajibi ne sai ka cika. Dalili wannan hadisin da muka kawo, innama ju'ila al-imam li yu'tamma bihi, zaka yi koyi da liman a cikin sallarsa, zaka cika, kuma ba za ka sallame kafin sa. In ka sallame gabanin sallar liman to baka da sallah, baka da sallah, domin me? Ka riga liman, kuma bai halatta ka riga liman aikata komai a cikin sallah. Liman ana so kai koyi da shi sai yayi zaka yi, kar ka ɗaga hannu kafin sa, sai yayi kabbara sannan kai kabbara. In ya tafi ruku'i, kar ka tafi ruku'i sai ka tabbatar da ya isa ruku'i sannan zaka tafi. Idan ya ɗago ka ku ɗago tare, kuma kar ka ɗago kafin ya ɗago, sai ka tabbatar da ya riga ya ɗago sannan za ka ɗago. Haka nan idan ya tafi sujada, ba za ka tafi tare da shi ba, za ka jira har sai liman ya kai sannan za ka tafi naka. Wannan shine kana koyi da shi, kamar yadda ya zo cikin hadisi a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ashe ɗayanku ba zai ji tsoron ranar tashin alƙiyama a mai da fuskar shi ta jaki ba, gangan jikinsa wato na wane ne, na nashi ne, amma fuskar shi ta jaki. Ko gangan jikinsa za a sawwara ya koma wato gangan jiki ne na jaki, fuskar shi kuma ta wane ne da ka sani. Shi ne wanda yake riga liman aikata aiki a cikin sallah, yana riga liman ruku'i, ko yana riga liman sujada, ko yana ɗagowa kafin liman, ko yana kabbara kafin liman ya kabbara. Don haka mu zanto muna kwaikwayon liman cikin dukkanin komai.